Mazaɓu 361 ba inda ba mu je ba. Inda muka dawo kuma muna bi kafafen sadarwa na social media da gidajen rediyo da talabijin. Muna ƙara wayarwa da jama'a kai, muna faɗi musu muhimmancin a fito a yi zaɓe cikin lumana kuma a zaɓi ɗan takarar APC, musamman da muka kira shi da suna Muslim Muslim Ticket. A 'yan uwan musulmi guda biyu a Najeriya za su gwada mana a darajarmu da ta addininmu. Don haka kowa ya fito, shi yasa kowa da kowa ya shiga cikin lamarin, musamman malumanmu na addini sun ba da gudunmawa, sun yi rawar gani, sun faɗi abin da Allah ya ce su faɗi, sun faɗi. Wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba, dama haka wa'azi yake. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce ya ce bai yarda ba. To koma me dai zai faru, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da dama da ranmu da lafiyarmu a idonmu mun je mun kaɗa ƙuri'u, mun zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu, yanzu sunansa shugaban ƙasa. Sati da ya wuce muna kiran shi, kuna kiran shi ɗan takara, yanzu shugaban Najeriya ne mai jiran kujerar ragamar mulkin Najeriya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Mun yi ta bayani yadda za a yi a zo a zaɓe shi, kuma an amsa, kuma an fito an kaɗa ƙuri'a an zaɓe shi. Wato babban abin farin ciki ne da nake yi a duk Najeriya. Ina jin babu jihar da ta fi mu ba da ƙuri'a sai Kano. Dama sun fi mu yawan mutane. Hatta jihar shi ƙuri'un da muka ba shi ya fi nashi. Kuma abin farin ciki, duk arewa mu kaɗai muka ci sanata guda uku. So wannan ya gwada mutanen Katsina. Daman Katsina cibiya ce ta ilimi na addini da na boko. So wayayyu ne, suna da wayo, suna da ƙwarewa. Ka kalli yadda muka tunkari shi wannan zaɓen. An zo za a yi amfani da wata dama, wani hali da Allah ya jarabce mu da shi, ƙarancin mai da tsadar shi, da kuma maganar canjin kuɗi, mutane abin ma da za su kashe yana fin ƙarfinsu. Wannan abin an zo amfani da shi, amma da ke mutane wayayyu ne, sun gane wannan 'yan takarar ba su suka kawo wannan ba. Wannan jam'iyyar ba ita ta kawo ba. Shugaban bankin Najeriya shi ya tsara abin shi ya kai ma shugaban ƙasa ya amince. Kenan mu 'yan takararmu da mu 'yan APC ba mu mai silar wannan abu ba, ko mutane su fahimta suka kuma gane ba su yi amfani da wannan abu ba. Suka fito suka yi wannan zaɓe, muka ci sanata guda uku. Wanda jiya ɗin nan ka ga zuwan shugaban ƙasa sabo a filin jirgi, za ka ga yadda ya yi farin ciki ya rungumi mai girma gwamnanmu saboda ya san me aka yi mashi a jihar Katsina. Da 'yan majalisunmu guda tara ko ma in ce ma 10. Saboda haka ina so in tabbatar maka cewa mu da mutanen Katsina sai fatan alkhairi, sai addu'a. Kuma mu faɗi musu abin da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri. Allah sa da mu da ku musamman addininmu ya ci gajiyar wannan abin da muka gwada na cewa Muslim Muslim shi muke so. Allah ka sanya mu ci gajiyar abun. Wannan shine bayani na akan zaɓe da ya gudana a sati da ya wuce. Kuma cikin hukuncin Allah mutanenmu suka gwada girma. Ba a fito an yi ihu da boris ba da zage-zage da buge abu wanda ƙila ba dan mu muka ci ba, ƙila mu haka za a yi mana. Amma mun yi controlling mutanenmu, ba abin da aka yi. Sai godiya da Allah. Kana kallo mu, ni kaina na shirya walima ta godiya ga Allah kamar yadda shari'a ta gwada. Mutane da yawa suna nan suna ta yin walima ba irin yadda wasu suka saba yi ba. So abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa, har muka zaɓi shugaban ƙasarmu, 'yan Najeriya suka ba mu haɗin kai, musamman 'yan Katsina. To babu abin da za mu ce sai san barka, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai kamar akwai wasu ƙorafe-ƙorafe daga yawancin jam'iyyun adawa.
An taɓa yin zaɓe a Najeriya ba a yi ƙorafi ba? Ko gidanka nan ka je za ka yi zaɓe yanzu sai wasu sun zarge ka, 'ya'yanka shirya musu zaɓe ka ga a gama. Ka ga abin bai yi ba, ka ga akwai wanda zai riƙa jana kai baba da gangan yayi kaza. To wannan ba mai iya hana wannan, amma kai ɗan jarida ku faɗa wa duniya ku ji tsoron Allah. A Najeriya tun su Sardauna har zuwa yau ba a taɓa zaɓe mai kyan wannan ba, mai inganci. Ka dibi ƙarfin Tinubu amma aka kada shi a Lagos. Ka dibi an kada Ganduje a Kano. Da ƙuri'a 500,000 ce wannan Kwankwaso yana da 900 da wurin 90. Eh?
Kuma da an gabatar da zaɓe.
Ka dibi an kada El Rufai a jihar shi. To irin waɗannan abubuwan mu ɗin nan ko mutanen suka yadda gwamnoni bakwai ke takarar sanata.
Wanda suke kujera, wanda suke so kuma su juya zuwa sanata. Duk sun faɗi guda bakwai. Kana gwamna a zo a mazaɓa guda, Eh, sanata kuma a kada ka.
Kana neman sanata eh. Ba ƙaramin al'amari ba ne.
Da Allah wani sai ya zo ya ce wai an yi wani rashin gaskiya a ina wa'annan gwamnonin su yi rashin gaskiyar mana. Kalli irin su El Rufa'i, ka san ba su tsoron ko ba su shakka komai.
Su koma.
Me yasa ba su murɗe ba APC ta ci Kaduna? Ka dibi Ganduje yanda ya iya faɗa amma ya tsaya akan yanda aka yi. Ka kalli Badaru a Jigawa. Ka kalli yanda su Sule Lamido suke amma ya abin ga ya samu ya ci zaɓen. Ka kalli Yobe, jiha ce ta su Shatima, amma abin ga PDP ta ci. To sai wani ya zo ya baka wani magana abin ga. So har wanda suke shi DG campaign na jihar Katsina na PDP ya ci rumfashi. To bai ci rumfashi ba sai ya je kuma ya ci rumfar wani har da zai cewa an yi mashi maguɗi a ina. To in an yi maguɗi ka hana daga rumfar ka mana. So mutane su bari an abin da Allah ya ƙaddara shi ke ba da mulki ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so ya kuma amshe ga wanda ya so. So Allah ya yi abin da ya yi kuma maganar ƙorafi da menene wannan labari ne. Ko ba a taɓa siyasa aka yi zaɓe a Najeriya kuɗi bai abin ga circulating ba, ana raba kuɗi, ana izgilanci, ana buge mutane, ana ba irin wannan. Mu dai Katsina ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. An mutunta juna, ka je rumfar zaɓe ka iske 'yan jam'iyyu daban-daban ana hira, ana kaɗa ƙuri'a, ana tafiya, ana wa.
Kuma kowa ya zaɓi abin da yake so.
Kowa ya zaɓi abin da yake so, shi aka yi kuma Allah ya gwada mana. So maganar da suke cewa sun ci zaɓen shugaban ƙasa a Katsina ƙuri'a 6,000 ce. To idan ka tattara mu kuma ƙuri'unmu na sanatoci muna ga gabansu da ƙuri'a 70,000. To wani zai ce ya ce mu muka ci. Yauwa, wannan kuma abin da aka yi har aka fi mu da shida ɗin mun sani mun gani kuma yanzu mun sa ido. Ba za mu yarda a ƙare mana wannan abin ba. Kawai shi ne.
To dama maganar da zan yi kenan, tsakanin zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni sati 2 ne. Kuma bayan an gama zaɓen shugaban ƙasa akwai gajiya da yawa, an tafi a huta. Waɗanne tsare-tsare ne za a ɗan ƙara fitowa da su don a ƙara tuntuɓar mutane?
Na hutu to za mu yi tsare-tsare jarida zan faɗi wa. Ka je ka gwada wa duniya ga tsare-tsaren da muka yi. Kuma hutu mun yi zaɓen shugaban ƙasan ba mu na gwamna ba za mu yi hutu. Yanzu ka ga alamun hutu tare da ni. Ka ga ko bacci tun da aka sanar da zaɓe har sai tsakar dare muka samu muka ɗan yi zuwa yanzu. Wasu tun sassafe 'yan jarida kuke ta bugo waya za ku hira. Ina hutu? Ba hutu. Watanni ba hutu. In aka gama zaɓe na satin nan, gwamnan mu ya ci da 'yan majalisunmu, to nan za mu zaɓi yanda za mu yi hutu. To hutun ma yana lokaci ga Ramadan ya zo. Babu. Mun yi abin da muke iya na zaɓen shugabanninmu wanda muke ga sun kwanta mana a zuciya. To ko da hutu ko babu hutu mun abin ga. Saboda haka ni abin da zan kira al'ummar jihar Katsina, wannan zaɓe da za mu yi na Dikko Raɗa mu kalla, mu kalli cancanta, mu ji tsoron Allah. Katsina ce. In ka bi son zuciya wani ya zo baka wani abu, duk abin da zai baka zuwa kwana 7 ka kashe. To kuma wanda zai shugabance ka zai shekara 4 yana shugabantar ka. Kuma tsakaninka da Allah ka ɗauko 'yan takarar nan kowa ya yi wani muƙami kafin ya zo ya fara takara. Me ya yi? Me ya aiwatar? Ya yanayin mutanen shi? Ya gina mutane ko bai gina su ba? Sannan yana da ilimin boko da addini saboda gudanar da mulki a Katsina akwai buƙatar ilimin boko da na addini. So wake da shi? Wake kuma da haƙuri? Wake kuma da miƙa ƙaddara mai kyau da mara kyau a cikinsu? Wane ne ya iya magana? Wane ne ya yarda Allah ke yi fiye da saura? Ko da kowa ya yarda Allah ke yi amma wani ya fi ƙarfin imani wanda yake cewa to wane ne a cikinsu? Saboda haka duk kowaye ka san Dikko Raɗa ba shi da haɗi tsakanin shi da waɗannan mutanen. Akwai waɗanda in suka ci zaɓen a cikin waɗannan 'yan takara wallahi tallahi ba ku da wata alaƙa da su, kuma za su yi abin da suka ga dama, za su juya jihar ku yanda suka ga dama, za su yi amfani da kuɗin ku yanda suka ga dama, albashi ma wallahi sai ya gagare ku. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kar mu yi da mu zo mu yi da na sani saboda son zuciya, saboda son mu ɓata ma wani rai. Dikko Raɗa shine mutumin da ya cancanta a jihar Katsina, ya cancanta ta ko'ina, yana abin ga abin da ya dace, mukaman da ya riƙe ɗin nan kowa ya gani, ya yi kansila, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya yi shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, ya yi abin ga sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC na Najeriya, ya yi shugaban Sumeda, ya zo takarar gwamna 'Yan takarar nan na zaune ya yi kalami wanda kowa sai da jikinsa ya sanyi. Allah in za ka bani, Allah ba za ka riƙe min hannuna in yi abin da ya kamata ba. Allah kar ka bani ba wanda zai iya. Wannan abin ba kowa ke iya ba. So mutanen jihar Katsina, ku testing ɗin Dikko Raɗa ya zama gwamnan ku, in Allah ya yarda ba za ku yarda ya ƙara suɓuce muku ba. Wannan shine.
To, takardu na ta yawo a social media na batun dakatar da sakataren jam'iyya na APC Malam Shitu Maslaha da kuma legal advisor. Sannan kuma a ɓangaren gwamnati akwai commissioner na works da wasu permanent secretary waɗanda su ma an dakatar da su. Gashi kuma kuna yunƙurin shiga zaɓen gwamna wannan abu ya faru. Ba zai iya zama gibi ba?
Gibi na me? To ai zaɓen da ya wuce ba su bi mu ba, ba su yi mana komai ba, yaƙar mu suka yi. Da kujerunmu da ƙarfi na gwamnati suka yi amfani kuma suka yaƙi gwamnati. Yanzu kai malam, wannan gidana ne da ni da 'ya'yana ga mu a ciki. Saboda Allah, na koma can gefe sai na iske ɗana da diga yana saran wani, so yake ya sare katanga gidan ya rushe. Ga wani can shi ma yana saran wancan wurin. Ya zan yi da su? Ya kake son yi da su? In raba su da gidana, ina so gidana a bunga. Wannan shine misalin. Saboda haka mutane suna cikin jam'iyyar da ta tsaya takara, mutane na cikin gwamnatin da jam'iyyar APC ke mulki, su zo kuma su yi amfani su ɗauki motocin gwamnati da dukiyar gwamnati su je kuma su yaƙi gwamnati, kuma a ce an dakatar da su wani ya magana. A wannan ba adalci ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da aka yi an yi daidai kuma ana kai. Waɗannan ko ba su ke ba da mulki ba, da su ke badawa, da gibi ne, ai da ba su bari mun ci wancan zaɓen ba. Kenan ba gibi ba ne, ba abin da za su iya mana. Al'ummar jihar Katsina wayayyu ne, sun san ba a yi ma waɗancan mutane wannan hukuncin a bisa rashin adalci ba. Sun san adalci ne abin da ka yi a yi maka. Musulunci ya tsara rayuwa a duk gwargwadon yadda ka yi a yi ma. In ka yanke mutum kunne a yanke ma kunne, in ka yanke ma hanci a yanke ma hanci, in ka cire ma haƙori a cire ma haƙori. Ko ba shine kisasi ba? Wannan daidai yake da kisasi. Kun yaƙi tafiyar a zaɓen shugaban ƙasa, to sai a bari kuma na gwamna ya zo kuma ana tare da ku, kuma a gwamnati da kuke so ta rushe, sannan sai a zo kuma a ɗauki makami sai a baku kuma ku zo ku ƙara sare abin ga. Abin da gwamnatin jihar Katsina da jam'iyyar APC suka yi sun yi daidai, kuma gwargwadon abin da kowa ya shuka daman shi zai girba. So wannan takarda ba kana jita-jita, wace jita-jita? Ga takardu nan ko ina To yawo ga su nan kowa yana da su, kuma har yanzu ba wanda ya fito ya ce ba a yi adalci ba ko ba a yi daidai ba.
Na ce suna ta yawo ba jita.
Wannan abin da aka yi shine daidai kuma shine adalci. So
Shugaban hukumar jin daɗin alhazai da aka dakatar da shi sai aka ba magajin garin Katsina. Kuma na san kai maji daɗin magajin garin Katsina ne. Me za ka iya bayyanawa?
Ai ba ni kaɗai ba, duk mutumin jihar Katsina ya san waye magajin gari. Yaro ne da ƙaramin shekaru amma babban mutum. Ga ilimin boko, ga na addini, ga kau da kai kamar yadda mahaifinsa yake. Magajin gari bai da naira ba ka iya sani, kamar yadda sarki ya yi rayuwa irin wannan haka. Dattijo mai natsuwa mara kwaɗayi. Wannan abin da gwamnan Masari ya ba wa magajin gari wannan kujerar, an daɗe ba a yi abin da ya ba mutane sha'awa suka ji daɗi ba. Da kaina na faɗa ma gwamna, wannan abin da kai na magajin gari ya yi daidai. Ɗan boko ne ga addini, kuma wuri ne na addini. Shi ya dace damun da wurin. Ai ba za ka kai mutumin damun da bai san addini ba ka kai shi wurin addini. So wannan naɗin na magajin gari, ba abin da za mu ce wa mai girma gwamnan jihar Katsina sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Magajin gari ya cancanta, ya yi ɗan babban mutane kuma babban mutum kuma mai ilimi, mai haƙuri da tawali'u.
Kenan za a yi abin da ya kamata.
Za a yi abin da ya kamata. Hukumar alhazai tana ta jihar Katsina a yanzu za a yi abin da ya kamata insha Allah.
To, duk da mun yi magana ban sani ba dangane da shiga shi zaɓen da za a yi ɗin na gwamna.
Mun shirya tsaf za mu shiga zaɓen gwamna kuma za mu ci zaɓe. Yan PDP ma wanda suka san abin da suke ba za su zaɓi wanda ba gwagwara ba.
Abun biyu ne da na so a yi magana a kan shi. Ka yi magana cewa kun san abubuwan da aka yi muku a wancan karan baya kuma yanzu za ku riƙe ba za ku yadda ba. Kuma su ma magana da suke kenan. Amma su wasu abubuwa amma wannan za su gyara kurakuransu.
To ka bar su mu haɗu a jarida za mu faɗi. Sai mu haɗu akwatin zaɓe. Sun shirya mun shirya. Ai ba a nan ba a faɗi musu ka je ka faɗi musu. A'a, sun shirya mun shirya. Inda aka yi mana wannan ta'assubanci kuma za mu ɗauki, mun ɗauki mataki. In mutum zai iya dawowa ya zo ya simple.
To wanne saƙo ne kake da shi wanda
Mutanen jihar Katsina, yanda kuka zaɓi Tinubu Allah ya saka muku da alkhairi. Muna roƙon ku don Allah ku zo mu zaɓi gwagwaren Katsina Ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda, wallahi ya cancanta. Kuma in Allah ya yarda ba za a yi da na sani ba in aka zaɓi Dikko Radda. Dikko Radda mutum ne da ya cancanta da kowane irin shugaba a jihar Katsina ya yarda da Dikko Radda mutum ne. Shugabannin addini kaf na Najeriya duka sun aminta Dikko Radda mutum ne. Ga shugaban ƙasa nan majiya ya faɗa ma duniya, ku fito ku zaɓi Dikko Radda, wannan mutumin ya cancanta, yana da ilimi, ya san abin da yake, ya san makamar aiki. Wallahi tallahi kar ka jefa ƙuri'arka inda ba za ta yi amfani ba, kar ka jefa ƙuri'arka inda ba za ta yi aiki ba. Zaɓi Dikko Radda da shi da mataimakinsa Faruk Jobe, dukkansu masu ilimi, masu sanin ya kamata a zaɓen da za mu shiga wannan sati mai zuwa insha Allah.
Shirin Daga Bakin Mai Ita kenan wanda ya zo muku a wannan kafa ta sadarwa na gidan talabijin na Bakandamiya, inda muka samu tattaunawa da mataimakin gwamna na musamman akan maido da komi a mahallin shi, wato Alhaji Sabo Musa Hassan. A madadin shi da ɗaukacin magoya bayan ita wannan jam'iyyar da ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, da shi kanshi wanda ya haɗa ni da ku Sani Sa'idu Farfaru, ni Husaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.